Assalamu alaikum. Ni ne mai suna Alhaji Salihu Umar da aka fi shina da White Lion. Ni ne kuma APC Party Chairman na Toto Local Government.
Kai ne sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Toto. Ko za ka iya tuna, gashi muna watan 4 yanzu nan, kun kai kimanin watanni nawa kenan ka karɓi wannan shugabanci?
To, a yau na karɓi wannan shugabanci wata 2 kenan.
Haka. Da Allah ya sa ka zo wannan shugabanci na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Toto, me burinka?
To, burina in gan kamar in Allah ya yarda party nan inda ya karbu da muka yi party ɗin, in Allah ya yarda muna tunanin karbuwan shi na yanzu zai fi na da in Allah ya yarda a regime nawa.
Haka. A shekara ta 2027, wato 2027, wasu na cewa ai APC ba za ta ci zaɓe ba, wasu na cewa APC za ta ci zaɓe. A matsayinka na shugaban jam'iyyar APC, yaya kake hasashe ko kake kallon ƙalubalen da za ku fuskanci a shekara ta 2027? Ko za ku iya ci zaɓe?
In Allah ya yarda, maganar cin zaɓe kamar mun riga mun cin zaɓe ne, saboda a da a wajajen mu kamar Toto muna da wayansu party wanda suna ɓillo kai kamar su PDP, su SDP, but a yanzun nan manyan wayannan party dukkansu sun dawo sun bi jam'iyyar APC. A duk wanda ya nuna muna cewa lallai wanda za su takura mu da sun dawo nan yanzu na kaga cin zaɓe kamar ai da aya gama ne.
Haka. Wasu na cewa ku ne kuke bi waɗannan mutane kuna saya su da kuɗaɗe don su dawo jam'iyyar ku. In ka lura, gwamnoni gaba ɗaya sun dawo jam'iyyar ku. Yawancin mutane suna bar jam'iyyunsu suna ba jam'iyyar APC. Me za ka iya cewa, kuna sayan su da kuɗaɗe ne ko yaya ne?
To, ai wayannan gaskiya ma in ka duba, mutum ya je wani siyasa, ya je wani party, ya ga ya buga dan washi ya buga, ya ga bai ci zaɓe ba, na yi zuwa kaga su ma sun duba cewa dole ne su zo su bi jam'iyya mai ci don su ga lallai so sun margin na wannan zaɓen. Saboda in ka duba wajaje kamar wajaje da yawa, duka su gwamnoni sun duba cewa Tinubu ba shakan mulki ba, ya zo ya yi ƙoƙari, ya saya, ya ci zaɓe, ya ci zaɓe, ya ci zaɓe, balle yau nan gashi a kan mulki wanda abun da ya kamata a ci ai ma jama'a ya yi. Insecurity wanda ba shi da ba gaba ki yanzu na mun samu insecurity ya bi ya zama to kowa yanzu na kwanta a gidan shi.
A Toto kenan.
A Toto. Saboda da in muka duba shekarun da suka wuce nan, ai rikici ne ake ta yi yara an ana rikici. Gwamnan namu ya zo yanzu nan maganar rikici yanzu nan ya lafa mu dukkan mu yanzu nan kowa na kwanta a cikin gidan shi.
Za ka iya cewa kamar adalcin jam'iyyar ne ya sa ana fitowa daga wasu jam'iyyu ana dawo jam'iyyar ku?
A gaskiya da cin jam'iyya ne, saboda in muka duba gashi tun da aka sa mana chairman nan wanda aka elect nashi na ya ci nan, to shi muka lura kowa da kowa ya hada, ya biya hada hankulan kowa da kowane yare. Yanzu nan ba rikici ba wannan wanda da yi suwa kaga kowa ya ce tun da har jami'ar APC nan ya nuna ya kawo mana zaman lafiya, kowaye sun ba da haɗin kai cewa sun bi jami'an APC ne.
To gashi babban jam'iyya ta fito, an fita da babbar wata jam'iyya wadda za ta kasance babbar jam'iyya ce ta adawa, wato jam'iyyar ADC, ko da yake wasu na cewa PDP ta riga ta mutu. Ba ka gani za ku sha wuya sosai a hannun ADC a 2027?
Haba, in ka lura ma, ko kai ma kakan kai ka lura cewa ADC fa, ADC baki ne ke faɗa cewa ADC fa, wayan nan da suna je wannan suna ihu cewa ADC sun je ci abinci ne kawai. Amma mu gaskiya ba mu san ajiye wani cewa wani partin ADC zan yi maji ba ko kankani.
Haka. Mu dawo wurin, wato mu dawo nan gida wajen gwamnan jihar Nasarawa, gwamnan Injiniya Abdullahi Sule, dan jam'iyyar APC ne. Ta yaya za ka iya kwatanta kamun ludayi ko irin ayyukansa, ko ya yi ƙoƙari a jihar Nasarawa?
Haba, gaskiya gwamna AA Sule, gaskiya babu za mu gaya mishi ba, za mu ce mu gode ma Allah da mu samu gwamna kamar irin shi. A yau duk wajen da ka duba cewa Ana samun crisis, ba yake bai tura wani su ne ba, shi da kakkan shi za ka gan shi AA Sule ya tashi ya je wajen. Ko yau da muke magana da kai nan, AA Sule ya shiga Udege har zuwa Loko da kanshi, kuma ya fito daga kasan waje, bai ce zai huta ba, ya shiga waje ya je ma mutane da suka rasu taziya. Kuma mu kasan Nasarawa, to AA Sule ya riga in ka je Lafiya a shekaru baya, to yau in ka je Lafiya, hanya da za ka bi ma ka je Government House, wallahi tallahi ka hau overhead bridge na ma sai ka rikice. In ka zo Akwanga, ya yi ayyuka, ya yi ayyuka da mutane Akwanga masu kai na'am da su. Gashi Keffi nan ya sake doki overhead bridge nan, ya doki yana yi a Keffi. In ka je Mararaba kuma aka ya sake doki ayyuka yana yi. To za mu ce mene, mu ma kanmu Toto Local Government, gashi makarantar fishery shine ya kai muna yanzu nan a Toto Local Government. To za mu ce mishi mene? Sai mu ce mishi mun gode ma Allah da muka samu gwamna wanda ke da tausayin talakawa.
Haka. Gwamna AA Sule a ra'ayinsa, da yake Bahaushe ya ce ra'ayi riga kowa da irin tasa, ya ce ko da yake ba a cikin kundin tsarin mulki bane, wato it's not constitutional, ya kamata ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC ya dawo shiyar Nasarawa ta Yamma, wato Nasarawa Western Senatorial Zone. A matsayinka na ɗaya daga cikin shugabannin wannan jam'iyya 13 na nan jihar Nasarawa, kai me ra'ayinka? Kana tare da AA Sule ko kuma baka tare da shi?
Ni gaskiya ina tare da AA Sule 100 bisa kan 100, saboda in ka duba AA Sule ya faɗa, ya nuna cewa ba wai son zuciyar shi bane, abin da za a yi ya yi ma jama'a duka kyau. Maganan shi ka kan shi zoning wanda aka yi Lafiya ya yi, yanzu nan da aka kawo Akwanga shine shi ma ya samu ya yi. In shi ra'ayin shi ne, in za a yarda, saboda kar a samu rikici ba, a yi zoning nashi zuwa gefen Keffi zone za su yi.
To a ƙarshe, me kiranka zuwa ga mutanen ƙaramar hukumar Toto da kuma jihar Nasarawa baki ɗaya?
Mu gaskiya fa, mu karamar hukumar Toto, tuntuni abinmu masu biyayya ne, wanda ka gan gwamnati, abin da gwamnati ya kawo ce a yi, shi ne mu za mu yi, saboda mu ba ma so a ce rikicin da ana ta yi nan kuma mu zo mu yi wani abu zai kawo mana rikici. Mu ba za mu yi shi ba.
Haka.
Abin da gwamnati ya kawo wanda mun san lallai abun kirki ne, shi ne mu gwamnatin mu jihar Toto za mu yi abu. Kuma mutanen jihar Nasarawa, mu gaskiya muna addu'a, muna fatan addu'a cewa a yi kokari a rage ma AA Sule aiki don a bi biyayyan abin da AA Sule ya kawo, saboda AA Sule ya taimake mu. To, ani hai ni ọgẹrọ ni, ẹmi gaskiya sani ba hu ọza ini yẹ Toge. Aba ma hankuri, dudu igina ọba ya, ẹyi ayẹyi ki lallai sani gwamnati ọsi bẹ, ya mana mi sọ ọnyi, na hure yi gwamnati si bẹ nọ, saboda isani iba mẹ, iba mi sana bi ki ẹyi dudu anẹ Toge, iba here o ci gaba. Kuma aya azika ọnyi sana ba so fitina bẹ, ya ba mẹ nọ. Dudu fitina ni hine bụ ọzẹ ya ma, ya ọza ini wọ, agwọ ayi hore o fitina. Agwọ ẹrẹ siyasa na ba na ni dudu ayi bunya ya rẹ so gẹ agwọ ya mi siyasa na bi ki ọba so fitina bẹ nọ kuma ẹya yẹ ki dudu ayi ọni AA Sule igina bụ ka bụ sọza ọyi isihu. Saboda ẹta yi na bi ki ọnyọ lafiya nọ, sọ ọni AA Sule ọ lafiya si ya here ọ zaman lafiya ẹta yi. Ọkụ ọza ini ọzọ ni ahọtọ ina bi ọza ini age ki awọ ọza ini ama ya ba zama sọ ọni ani AA Sule kura dene gaskiya ọzọ ba hama bẹ. Ani le hia ini abasa ni gba hu hama bẹ, eyi gura ini dudu ayi iza na bi ki anyọ zaman lafiya nọ, Katakpa, Kokoto, Shege nọ ni dudu ani hia ini ayi ba hama na. Kuna ba ama hankuri ya rẹ so gẹ ya mi sana bi ki gwamnati ọba here damuwa la ino. So ina be na ba ku kpa hai ya rọzọ kuna ini gwamnati ni ya howa ọzọ ma ya che daki ya howa abana hu ọni AA Sule kuma bukata yi ọba biya gẹ yi.